Labaran za ji cewar dakarun sojin ƙasar nan tare da jami'an 'yan sanda sun ja kunnen masu yi da zanga-zanga yayin da kotun saran kararrakin zaɓen shugaban ƙasa za ta yanke hukunci. Ƙungiyar kwadago ta NLC ta ƙaurace wa ganawar da gwamnatin tarayya ta shirya yi yayin da ma'aikatan bankuna suka goyi bayan tafiya yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 da za a fara daga yau. Gwamnan Kano ya ƙaddamar da rabon kayan tallafi inda ya gargaɗin sanya kafar wando da duk wani jami'i da aka samu da karkatar da kayan. Da ƙetare, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un na shirin ziyartar shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha. To misaro ta fatan waye gari cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau take Talata, 19 ga watan Safar 1445 bayan hijira kenan tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 5 kenan ga watan Satumba na shekara 2023 miladiya. Sunana Abdulmumin Bakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gabanin yanke hukunci da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa da ke zamanta a Abuja za ta yi a gobe Laraba, dakarun sojin kasa da kuma jami'an 'yan sanda sun bayyana cewar ba za su saurara wa duk wani mutum da ke shirin tada zaune tsaye ta hayaniyar ɗaukar doka a hadansa. Daraktan yaɗa labaran rundunar sojin ƙasa, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya gargaɗi masu shirin tada zaune tsaye a gobe da su yi gaggawar janye aniyar tasu. Ya ce dakarunsu tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro ba za su saurara wa duk wanda aka samu da yunkurin haifar da wata fitina ba. Haka kuma hukumomin 'yan sanda sun sake tsaurara matakan tsaro a jihohinsu gabanin yanke hukunci da kotun za ta yi a ranar Larabar nan.
To nan kuma kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu bai damu da yadda za ta kaya a hukuncin da kotun sauran ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa za ta yanke a gobe ba. A hirarsa da gidan talabijin na Channels a daren jiya, ya ce shugaban ƙasar baya kallon wata barazana dangane da hukuncin kotun. Haka zalika ya ce shugaban ƙasar na da ƙwarin gwiwa akan hukuncin da kotun za ta yanke, la'akari da ƙwararrun hujjoji da ɓangaren sa ya gabatar. Bugu da ƙari, ya ce shugaban ƙasar na da ƙwarin gwiwa ga ɓangaren shari'a na ƙasa, wanda ya ce yana da yaƙinin za a sake tabbatar masa da nasarar da ya samu a zaɓen da ya gabata.
A wani ɓangaren kuwa, shugabancin jam'iyyar Labour ya ƙudiri aniyar garzayawa gaban kotun koli matuƙar ta yi wani kokonto kan hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa za ta yanke a ranar Laraba. Mashawarcin jam'iyyar ta ɓangaren shari'a, Kayin da Edun, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a daren jiya. Duk da cewar ya bayyana kwarin gwiwarsa akan hukuncin da kotun za ta yanke a gobe, ya ce ba shi da wani kokonto akan managartar hujjoji da shaidun da jam'iyyarsu ta Labour ta gabatarwa kotun. A lokacin da aka tambaye shi kan kotun jam'iyyarsu za ta yi zanga-zanga idan har hukuncin kotun bai bisa daɗi ba, mashawarcin jam'iyyar ta Labour a ɓangaren shari'a ya ce ba su da wani zaɓi da ya rage garzayawa gaban kotun koli.
To a wani ɓangaren kuma, shugabancin ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ya ƙaurace wa taron da ministan kwadago Simon Lalong ya shirya da zummar ganin an daƙile shirin tafiya yajin aiki na tsawon kwanaki 2 da ƙungiyar za ta fara daga yau. Rahotanni sun bayyana cewar shugabancin ƙungiyar kwadago ta TUC ƙarƙashin jagorancin Festus Osifo shine kaɗai ya halarci zaman wanda aka fara da ƙarfe 5:30 da minti 2 na yammacin jiya. An yi ganawar ne a cikin sirri yayin da ministan kwadagon ya roƙi 'yan jarida da su taimaka su bar wajen taron domin kyala masu ruwa da tsaki su tattauna kan muhimman abubuwan da aka sanya gaba. Ranar Juma'a da ta gabata ce ƙungiyar kwadagon ta yana tafiya yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 2 farawa daga ranar Talatar nan sakamakon halin tsadar rayuwa da jama'a suke ciki.
A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta lashi takobin tsayar da dukkan wasu harkoki a ƙasar nan cak a yayin da za ta fara yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 2 a faɗin ƙasar nan daga yau, a wani mataki na nuna damuwa kan halin matsin rayuwa da jama'ar ƙasa suka samu kansu a ciki tun bayan janye tallafin man fetur. Masu ruwa da tsaki a ɓangaren tattalin arzikin ƙasa da suka haɗa da bankuna da ƙungiyoyin farar hula da ƙungiyoyin ma'aikata na goyon bayan yajin aikin da za a soma da kayayo a ƙoƙarin su na ganin an magance matsalolin tattalin arzikin ƙasa ya samu kansa a ciki. Ma'aikatan bankuna da ƙungiyar ƙwararrun ma'aikata a ɓangaren gudanar da harkokin kuɗi su masu yi alƙawarin rufe wuraren ayyukansu da kayau. Wata sanarwa da babban sakataren su Muhammad Shak ya fitar ta tabbatar da cewar za su shiga yajin aikin, inda suka ce akwai buƙatar jawo hankalin gwamnatin tarayya kan halin da 'yan ƙasa ke ciki.
To shi kuwa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da sarkin Kano Murabus Malam Muhammadu Sanusi na biyu Sun caccaki tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan jefa a ƙasar nan cikin mawuyacin halin tattalin arzikin ƙasa, yayin da Obasanjo ya na tsohuwar gwamnatin Buhari a matsayin mai almubazzaranci. Shi kuwa Sarki Sanusi ya ce Najeriya ta koma yin rayuwar ƙarya a zamanin gwamnatin Buhari. A hirar da Obasanjo da kafar sadarwa ta Cable, Obasanjo ya ce shi ya san Buhari bai da wata masaniya a ga tattalin arzikin ƙasa, kamar da ya rubuta haka a cikin littafin sa da ya wallafa. Kazalika shi ma Sarki Sanusi, a karatun da ya saba gabatarwa a ƙarshen mako ta kafar allon gani gaka, ya bayyana mamakin sa kan yadda ƙaramin yaro da bashi da wata ƙwarewa, sannan ko bai taɓa aikin gwamnati ba, zai mallaki jirgin sama na ƙashin kansa da gidaje a Dubai da Ingila ƙarƙashin gwamnatin Buhari, saboda yana sayar da dala kan naira 400, sannan kuma ya sayar da ita kan naira 540.
Na faɗa, na ce wahalar da ake magana a kai kwanakin baya, yanzu ma wahalar da ake ciki yanzu ta gaba ta fi ta wahala. Kamar kai ne kana da gidanka, a rayuwarka sai ka ci cin bashi a banki, ka ɗauki 'ya'yanka ku tafi hutu Ingila first class, ku tafi America, ku tafi Faransa, ku je Umra, ku je Dubai. A gidanka a dinga yanka rago kullum ana kafewa, amma duk akan bashi. Shekara 8 a ƙasar nan rayuwar da muke rayuwa ce ta ƙarya. Aka gama cin bashi daga waje, aka gama cin bashi daga cikin gida, aka zo Central Bank, abinda Central Bank ta bada bashi naira kusan naira tiriliyan 30.
A wani labarin kuwa, gwamnatin jihar Kano ta fara rabon kayan tallafi da kuma kayan amfanin gona ga masu ƙaramin ƙarfi da mata da kuma manoma da suka fito daga faɗin ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya jagoranci ƙaddamar da rabon kayan tallafin a hukumar bunƙasa aikin gona ta jihar Kano NADA da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jiya. Kayayyakin da za a rabar sun haɗa da buhu 297,000 na shinkafa, sai buhu 10,000 na masara da takin zamani buhu 2,500 da injinan feshi da sauran kayan amfanin gona da kuma awaki da tumaki da raguna har guda 2,600. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce masu buƙata ta musamman su ma za su ci gajiyar tallafin, sannan kuma ya gargaɗi cewa duk wani jami'in gwamnati da aka samu da karkatar da tallafin zai ɗanɗana kudarsa.
Muna da kaya masu yawa waɗanda duka su ne za su zagaye ƙananan hukumomi 44. In Allah ya yarda, kowace mazaɓa a jihar Kano sai ta samu wannan tallafi daga wannan rana, insha Allah.
To a wani ɓangaren kuma, gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya naɗa wasu masu buƙata ta musamman guda biyu a matsayin manyan sakatarori. Mutanen biyu na cikin sabbin manyan sakatarori guda biyar da aka naɗa kan matsayin yayin ƙaddamar da zaman majalisar zartarwa na jihar ajiya. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar, Rafiu Ajakaye, ya bayyana matakin a matsayin wani yunkurin gwamna na jihar ta Kwara na ganin ya shigar da kowa cikin gwamnatinsa domin ba da gudunmawa ga ci gaban jama'ar jihar. Ya kuma ce majalisar jihar ta kasance tsaka-tsaki tsakanin maza da mata, inda kowane ɓangare yake da kaso 50%, wanda hakan ya sa jihar Kwara ta zama jihar da ta fi yawan mata kwamishinoni.
Daga shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan kuwa, dakataccen shugaban ƙaramar hukumar Ijebu ta Gabas da ke jihar Ogun, Wali Adedayo, da hukumar tsaro ta farin kaya ke tsare da shi, ya shaƙi iskar 'yanci a halin yanzu. An dai tsare dakataccen shugaban ƙaramar hukumar ne tun ranar Juma'ar da ta gabata bayan gayyatar da hukumar tsaro ta DSS suka yi masa, kafin daga bisani a sake shi a jiya. Shugaban ya zargi gwamnan jihar sa Dapo Abiodun da riƙe kuɗin ƙananan hukumomin jihar guda 20, zargin da gwamnatin jihar ta masanta. Rahotanni sun bayyana cewar dakataccen shugaban ƙaramar hukumar ya sha jerin gwanon tambayoyi a reshen hukumar DSS da ke birnin Abeokuta kafin a sake shi a jiya.
To ƙarfe 6 da mintuna 9 a Gadon Kai da kuma unguwar Sallare, dukkanin sa nan cikin birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar ra'ayinka, mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallon labaran ta da sharhi kan su a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, kuma ku leƙa adireshin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa. To daga ƙetare, shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Kim Jong-un na shirin yin balaguro zuwa ƙasar Rasha a cikin wannan watan domin ganawa da shugaba Vladimir Putin, kamar yadda wani jami'in Amurka ya shaida wa manema labarai. Jami'in ya ce shugabannin biyu za su tattauna kan yiwuwar baiwa ƙasar Rasha makamai domin taimaka mata yaƙin da take yi a Ukraine. Kawo yanzu dai ba bayyana ainihin wurin da aka shirya ganawar ba, ko babu wani ƙarin haske akan wannan rahoto da aka fitar.
Wasu majiyoyi sun shaida wa jaridar New York Times cewa mai yiwuwa shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewa zai yi tafiyar ne a cikin jirgin ƙasa mai sulki. Yiwuwar ganawar ta zo ne bayan da fadar mulkin Amurka ta White House ta ce ta samu sabbin bayanai da ke nuna cewa akwai tattaunawar samar da makamai tsakanin ƙasashen guda biyu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Sabbin bayanai da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar sun nuna cewar Najeriya ta samu kuɗin shiga har naira tiriliyan 1 da biliyan 49 daga ɓangaren biyan harajin VAT a rabin shekarar bana. A bayanan da ta fitar a jiya, ta ce yawan harajin da aka samu a zango na biyu na shekarar da muke ciki ya kai naira biliyan 781 da biliyan 35, wanda hakan ya nuna an samu karuwar kaso 10 da 11% na harajin da aka samu daga zango zuwa zango. Bayanan sun nuna cewar harajin da aka biya na cikin gida ya kai biliyan 512 da miliyan 3, sai kuma harajin VAT da aka biya daga ƙasashen waje wanda ya kai naira biliyan 142 da miliyan 63, yayin da harajin shigo da kayayyaki na VAT ya kai naira biliyan 126 da miliyan 69 a zango na biyu na shekarar da muke ciki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tawagar Super Eagles nan gida Najeriya za ta fara shirye-shiryen tunkarar wasan neman shiga gasar cin kofin Afirka ta shekarar 2023 da ƙasar Sao Tome and Principe da za su yi a birnin Uyo ranar Laraba. Zadi a fafata wasan ne a rukunin a filin wasa na Godswill Akpabio da ke Uyo. To dai Najeriya ke da maki 12 a wasanni biyar ta buga a baya, inda ta samu gurbin zuwa wasan ƙarshe, sai dai dole ne ta samu koda maki ɗaya domin tabbatar da cewa ta zama ta ɗaya a rukunin a gaban ƙasar Gini Bissau mai matsayi na biyu. A wani ɓangaren kuma, an cire ɗan wasan gaban Brazil Antony daga cikin 'yan wasan da za su buga wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya na shekarar 2026 da ƙasar za ta kara da Bolivia da Peru sakamakon zarginsa da aikata laifin cin zarafi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa birnin Kanon Dabo da Katsina za su kasance cike ne hasken rana a sannan aka ma'aunin Celsius 32, yayin da Bauchi da kuma Gombe za su kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 31. Idan muka leƙa yankin kudu, Awka da ke jihar Anambra da Kalaba da ke jihar Cross River za su kasance cikin yanayin cira akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Ikeja da ke jihar Lagos da Abeokuta da ke jihar Ogun za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 27. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Yawunde da ke ƙasar Kamaru da Soweto da ke ƙasar Afirka ta Kudu za su kasance cikin yanayin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 29.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana mai kamar ta yau, 5 ga watan Satumbar 2022, mutane 93 suka mutu yayin da 25 suka ɓace bayan da wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.8 da ta afku a birnin Shosham na ƙasar Sin ta faru. Daga ƙarshe, a makamancin wannan rana amma a shekarar 2019, shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yi jawabi ga dubban jama'a da suka yi zanga-zanga wajen majalisar dokokin ƙasar domin nuna adawa da cin zarafin jinsi. Rankatakab labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar dakarun sojin ƙasar nan tare da jami'an 'yan sanda sun ja kunnen masu shirya zanga-zanga yayin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa za ta yanke hukunci. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ƙauracewa ganawar da gwamnatin tarayya ta shirya, yayin da ma'aikatan bankuna suka goyi bayan tafiya yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 wanda za a fara daga yau. Gwamnan Kano ya kaddamar da rabon kayan tallafi, inda ya gargaɗi sanya kafar wando ɗaya da duk wani jami'in da aka samu da karkatar da kayan. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un na shirin ziyartar shugaba Vladimir Putin na Rasha domin tattaunawa kan samarwa Rasha makaman yaƙi.
Idan ka ji ana kaɗa gora bai cika ba. Idan ka ji ana kaɗa gora bai cika ba, karin maganar kenan a wannan rana ta Talata. Daga ita sai Laraba.
Kolawole Omoni shine wanda ya tace labaran nan kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.